Rukayya Dawayya ta yi kace-kace da iyayen yarinyar da bidiyon badalar BF ɗinta ya ɓulla. Lalle rai ya ɓaci a social media, domin kuwa har manyan Kannywood sun fara fitowa suna magana. Daga farko dai za mu kawo muku faifan bidiyon Rukayya Dawayya inda ta yi alawadai da wannan abu, sannan kuma ta kira iyaye da su daina barin 'ya'yansu kara zube. Kana daga nan kuma akwai tsohuwar jarumar ita ma Saima Muhammad, inda ta yi kaca-kaca da iyayen, sannan kuma ta yi alawadai da wannan saurayi kan abun da ya aikata.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, ba fa mutuwa akai ba. Wannan tashin hankalin da muke ciki ne ya zama dole sai an yi magana. Ya kamata kullum a ƙara tunasar da iyaye da kuma su kansu yaran nan namu su san fa me duniya take ciki. Wa iyazu billahi. Assalamu alaikum matan kwalisa. Diwa uta gidan kamshi, gidanku ne ku kaɗai matan kwalisa. Wato kun san abubuwan da suke faruwa? Wa'annan matsalolin fa da suke faruwa fa ba fa ƙaramin fa abu ba ne. Ya kamata fa a tsaya fa a duba sosai. Iyaye, ya kamata fa mu tsaya fa mu fa abin da ya kamata. Mu fa a matsayin mu na iyaye, kada fa ku manta ƴaƴa fa da Allah ya ba mu fa amana ce, kuma Allah sai ya tambaye mu akan amana nan da i ba mu. Ya muka tafitar da ita, ya muka inganta ta, ya muka koya mata rayuwar da za ta inganta. To ku tsaya ku zo in ba ku shawara ta musamman. Kun san babban abu na farko da ya kamata mu tsaya mu ba ƴaƴan mu attention akai, mu tsaya mu tabbatar da cewa lalle lalle sun iya shi, to abu guda biyu ne. Abu na farko shine ƴaƴan mu su iya sallah. Su iya sallah kuma su riƙe sallah kuma su yadda su so sallah a ransu. Sallan nan ta kama jikinsu tun suna ƙananan su. Lalle lalle ƴaƴan su riƙe kamsa salawatu kuma akan lokaci, akan kari. Wa zai ba zai saita musu wannan hanyar? Ke ce a matsayin ki na uwa, kai a matsayin ka na uba. In za ka masallaci, kama ƴaƴanka maza. In ke ce uwa a gida zaki sallah, tashi ƴaƴanki mata ku yi sallah tare. Ki dinga sallah akan lokaci domin ƴaƴanki su koya. Idan duk wanda fa ya riƙe sallah biyar, sallah biyar a rana, wallahi azimu bi iznillahi ta'ala ba zai taɓa yin tambele a rayuwa ba, ba zai taɓa yin bulanda ba, domin Allah zai bashi kariya. Haka zalika uwa uba kuma shine azkar. Kun ga azkarin sabah wa masa ɗin nan, ni ba malama bace, amma yar malamai ce kuma jikar malamai ce. To duk wanda ya riƙe azkarul masa wa sabah, in kika yi azkarin nan na safe fa har zuwa faduwar rana fa kina cikin amincin Ubangiji, ba za ki taɓa bulanda ba. In kika yi na yamman nan har zuwa safiya, kina cikin amincin Ubangiji, ba za ki taɓa bulanda ba. Saboda haka a riƙe azkar. Ku kuma yaran nan, dan Allah dan Annabi ku kama kanku, ku kama mutuncinku, ku dinga addu'a, ku daina bari maza suna muku wasa da ƙwaƙwalwa. Ba daidai ba ne. Abin fa yana nema kuma ya zama hauka da rashin lissafi. Wani irin rayuwa ne wannan? Kai kuma bawan Allah da ka fitar da wannan bidiyo na wannan baiwa Allah, wallahi ka zalunce ta, kuma Allah sai ya saka mata. Sai da ta ɗauko abin arziki, aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tukuna ka zo kai mata wannan tozarci. To Ubangiji Allah ya shirye ka idan mai shiryuwa ne, Allah kuma ibi mata hakkinta, domin wallahi ka cuce ta. Wannan shine kawai magana. Kuma kullum muna maka, muna wa kowa ma addu'a shiriya, domin mu iyaye ne. Mata ƴan kwalisa, mu tsaya mu abin da ya kamata. Ku iya bakin ku. Ko magana a social media ya kamata ku iya ta, saboda wani lokacin ku kuke abin da kuke zurma kanku. Kalma ɗaya zaki faɗa ki zo ki shiga nadama da dana sani a rayuwarki, ballantana bidiyo. Jama'a, wani irin rayuwa ne wannan? Ku kuma masu yaɗawa kuma Allah ya shirye ku, domin wallahi kun fi kowa laifi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Nagode.
Mummunan labari dai, ko in ce mummunan kallo da social media da shi aka fara na wannan yarinya da ake ta yaɗa bidiyon ta. Ana cewa bidiyo tun 2023 aka yi, sau wajen shekara 3 kenan. Wallahi mu ƙungiyar mata ta duniya mun yi maka Allah ya isa, Allah ya wadaranka, Allah ya daidaita ka, Allah ya wulaƙanta ka yadda kai tunanin ka wulaƙanta yarinyar nan. Kuma Ubangiji Allah mun roƙe ka ka sa, Allah mun roƙe ka ka sa wa yarinyar nan salama. Allah ka sanyaya mata, ya Allah ka sanyaya wa iyayenta. Da ka tashi zaka yi posting abin nan ka sa ka tona mata asiri, baka yi tunanin cewa yarinyar nan, sorry, hidima tana shigo mini. Da ka tashi yaɗa abin da baka yi tunanin yarinyar nan cewa tana da iyaye, yarinyar nan tana da iyaye, yarinyar nan auren ta za a, yarinyar nan musulma ce yar uwarka. Ka manta kana da uwa, ka manta kana da ƙanne. Wannan iftila'i ne da zai iya faɗa kuwa. Kuskure an riga an yi kuskure, amma bai kamata a zo a rinka yaɗa kuskuren ba kuma. Tsakani da Allah kenan. Wannan abin da kai, kowa ya kai wannan abin ba daidai ba ne. Na gana yawo da hoton wani ana cewa a nemo shi ne yaɗa. Bayan an nemo shi, a nemo saurayin da ya bashi hoto. Wallahi muna nan ƙungiyar mata mun tsaya, in aka nemo shi ni zan tsaya, za mu je wallahi sai an interview da shi. Wannan cin mutunci ne da wulakanci. Kun daɗe kuna mutane wannan cin mutunci da wulakanci. Mun ga muku ba waɗanda suka laifin nan kuke cin mutunci ba, gaba ɗaya musulmi kuke zubarwa da mutunci. Dole a kalle ka musulmi ne kaɗai bai iya rufa nasa asiri ba. Ku kaɗai ne naku zai abu ku fito ku rinka yayatawa, sai kun inda bai kai a duniya ba sai kun yi ƙoƙari abin nan ya kai. To shikenan, yanzu abin da kake so mu gani mun gani, ka gama burgewa? Ko in ce wanda suka gani sun gani, ka gama burge yanzu ka burge mutane, kana ganin ka tona mata asiri, ka burge mutane. Yarinya ta ce kamar za ta mutu. Wannan wasu irin masifa ce, masifa da bata kai wannan ba ma ta faɗa kai da wani an saka kana jin ciwo, bare an nuna ka ana tafi ana maka wannan wulakanci, ana maka wannan nuna nuna. Wallahi ko bata ce Allah ya saba, sai Allah ya saka mata. Barin ga maka kana kaman kuskure ce.